Shin gwagwarmayar Injiniya Buba Galadima, mahaifinki, yana baki cikas ko yana buɗe miki hanyoyi da damarmaki?
Ya fi bani cikas akan buɗe hanyoyi. Kamar lokacin da na yi aiki a ofishin mataimakin shugaban ƙasa Yemi Osinbajo, ko a cikin ofishin akwai abubuwa da yawa za a nemi shawara na, zan ba da shawara kuma za a aikata, sai a cire ni a ciki.
Kin haɗa ministocin Najeriya, kin musu kuɗin goro, ma'ana kin ce ai duk gayyar tsintsiya ba shara ne yawancinsu. Ina dalilin wannan magana, kuma kin musu adalci?
Ni abin da na kalla shine wa'inda suke aiki ba su fi a ƙirga ba, ba su fi cikin hannu ba, kuma an ce su wurin 40 da wani abu. Kaga shi shugaba Tinubu ba zai yiwu a ce yau yana nan, gobe yana can, gobe yana can, gobe yana can. Shi yasa aka ba su Kujeru.
kujeru.
Yanzu kaman kwanakin baya Ministry of Agric sun ce wai za a fitar da kwana nawa wai a yi addu'a akan food insecurity. Minimum wage ɗin nan 70,000, da za ka iya a sati ka sai kayan abinci na 15,000, kayan miya zai ishe ka. Duk tsarurrukan da ya kamata talaka ya samu sauƙi an samu matsala. Ta yaya wa'innan wa'inda suke ɗaukan albashi kuma kana aiki guda ɗaya a ce ba za ka karɓi cin hanci da rashawa ba? Balle talaka da shi yana ƙoƙarin ya yi noma ko yana ƙoƙarin ya yi ƙwadago, yaya zai yi da rayuwar shi?
Ina sa ran za a gyara?
Idan suna so za su gyara. Wasun su fa ba su san ma me ake faruwa ba, kamar yadda wasun su ma ba su san akwai tashin kiyama ba.
Kamar gwiwarki ta yi sanyi da maganar mulkin shugaba Tinubu, kuma ɗan jam'iyyar APC ne. Kina nufin shekarar 2027 ba za ki zaɓe su ba?
Gaskiya idan ba a gyara ba, gaskiya ba za a yi da ni ba.